الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda ya kawo mu yau Juma'a 23 ga watan Muharram, shekara ta 1447 bayan hijirar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 18 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiya. Hudubar mu ta yau tana magana akan tasirin aƙidar musulunci a rayuwar musulmi. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya sanya musulunci ya zama addini yardadde a wurin shi, kuma ya yi alƙawalin ba zai karɓi wani addini ba wanda ba musulunci ba. Ina mai shaida cewa babu abin bauta a bisa gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, ba za a haɗa shi da kowa ba a wurin bauta. Shaida wadda take zamowa sanadiyar tsira ga wanda ya lazimce ta ya saba mason ransa. Ina mai shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne ko manzansa ne, shi ne mai tarbiyyantar da al'ummar musulunci zuwa ga abin da za a gode ma ƙarshensa, shi ne samun aljanna da samun yarda Allah. Allah ya ba mu su. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da shi da alayensa da sahabbansa da matayensa da dukkan waɗanda suke jibintar sawunsu har zuwa ranar da Allah yake ma kowa sakamako akan abin da ya aikata. Bayan haka, ya ku bayin Allah, maudu'in hutuban mu ta yau yana magana akan tasirin aƙidar musulunci a rayuwar musulmi. A ƙarƙashin wannan maudu'i an kakkasa shi zuwa gida tara. Na farko, ma'ana aƙida ta musulunci. Na biyu, bambanci tsakanin aƙida ta musulunci da kuma shari'a ta musulunci. Na uku, akwai usul, akwai abubuwa guda shida waɗanda yake su ne turakun aƙida ta musulunci. Na huɗu, menene tasirin imani da Allah ga rayuwar musulmi? Na biyar, menene tasirin imani da mala'ikun Allah a cikin rayuwar musulmi? Na shida, menene tasirin imani da littattafan da Allah ya saukar a cikin rayuwar musulmi? Na bakwai, menene tasirin manzannin Allah, kira da aminci su tabbata gare su, a cikin rayuwar musulmi? Na takwas, menene tasirin imani da ranar alkiyama a cikin rayuwar musulmi? Sai na tara, menene tasirin imani da ƙaddara a cikin rayuwar musulmi? A bisa ga wannan muke roƙon Allah ya sanya mu cikin waɗanda suke jin gargaɗi wanda aka yi musu, kuma ya ba su ikon biyarsa. Na farko, bayan Allah, a ma'ana aƙidan musulunci, wato al'aƙidar islamiyya, ma'anarta shine samun yaƙini, wato bawa ya zama ya samu sakankancewa a cikin zuciyarsa, sannan da miƙa wuya, sannan ya gaskata a cikin zuciyarsa gaskata wadda babu shakku a cikinta, ya gaskata a cikin zuciyarsa, ya gaskata Allah mai girma da ɗaukaka, gaskata wadda babu shakku a cikinta, da kuma gaskata dukkan abin da aka ce ya wajaba na haƙƙi ne na Allah, da kuma yin ibada Da yin ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki. Imani kaɗai, mutum ya ce ya imani, ba za a kira shi cewa ya samu kyakkyawar aƙida ba, sai ya yi furuci, kuma furucin nan shi kaɗai ba zai iya zama cewa ya samu kyakkyawar aƙida ba, sai ya yi aiki. Aikin nan kuma duk tare da waɗannan guda uku ba za a ce yana da kyakkyawar aƙida ba, sai ya zamo ya dace da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su waɗannan abubuwa guda huɗu su ake buƙata ga abin da ya shafi aƙida ta musulunci. Mutum yana da kyakkyawar ƙudurtawa da miƙa wuya da gaskatawa a cikin zuciyarsa, yana ikirarin wannan da bakinsa, yana aikin ɗa'a ga Allah da gabansa, kuma wannan aikin ya zama ya samu mai ya samu stamp, wato na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ku bayin Allah, na biyu shine bambanci tsakanin aƙida ta musulunci da kuma shari'ar musulunci. Da yawa ƙur'ani yakan zo ya fassara aƙidar musulunci da imani, sannan ya zo ya fassara shari'ar musulunci da aiki. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Kahf yana cewa: "Innal ladina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatu firdausi nuzula." Waɗanda suka yi imani da Allah da ranar alkiyama, aljannar firdausi ta zamo masauki gare su. Amma a cikin Suratul Nahal Allah yake cewa: "Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Dan haka Allah madaukakin sarki yake cewa man amila salihan, kun ga aka bambanta wanda ya aikata aiki na gari kenan, shari'a musulunci kenan, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, alhali kuma yana da imani. Inga an raba a nan, aqidar islamiyya ya ta'allaka ga imani, sannan kuma wato shari'ar musulunci kuma ta ta'allaka ga aiki. Allah ta'ala ma ya ambata muna cikin wal asr cewa: "Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat." Kun ga aka bambanta, amanu shine al aqidal islamiyya, sannan wa amilus salihat shine ash-shari'al islamiyya. Saboda haka wato imani da Allah, kyakkyawar aqida takan lazimta ma mutum biyar shari'a ta musulunci. Saboda haka dole akan aƙida ta musulunci ake samun shari'a ta musulunci. Wanda baya da aƙida ta musulunci ba zai iya kyautata shari'a ta musulunci. Idan mutum zai shiga makaranta, aka ce bai ma riga ya samu admission ba, duk ƙoƙarin da zai zo ya halarci jarabawa, ya halarci wasu ayyuka na makaranta, ba za a taɓa lissafa shi ba, saboda dama bai ko riga ya shiga cikin makaranta ba. Da haka wannan ba a kiran shi ɗan makaranta. So ɗan makaranta wato idan mutum kuma ya riga ya shiga makaranta, to duk wani abu da ya yi nan ne ake kulawa da shi, ake kulawa da ƙwazonsa ko rashin ƙwazonsa ko wani abu daban wanda ya yi na laifi, duk sannan ne ake kulawa da shi. Wannan shine ba za a taɓa samun shari'a ta musulunci ba a mutum ya zama yana aiki da shari'a musulunci, ya zama yana sallah, yana azumi, yana yin askar, yana karatun Alkur'ani, bai da kyakkyawar aƙida. Saboda haka shi yasa muke da buƙatar mu kyautata aƙidan mu, domin nauyi na addinin musulunci yana da, wato addinin musulunci shari'arsa tana da nauyi. Saboda haka nauyin da take da dole sai ta dace da kyakkyawar aƙida. Alaƙar su shine, wato in mutum yana son ya aza wani abu ya ɗora shi, sai zai Zai buƙaci kuma abin da za a girka wannan abun ya zamo shi ma yana da ƙarfin da zai ɗauki wanda za a ɗora a sama. Idan ba haka ba, in aka samu rankasashen abu, abin da bai da ƙarfi, an ka ɗora mishi wani abu kuma mai nauyi, duk za su zama wato masu rauni, ba za su yi amfani ba. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da manzon Allah ya gina musu aqida ta musulunci, suka samu kyakkyawar aƙida, sai zan duk abin da ya zo na shari'a runguma shi shike. Amma nan za mu ga yanzu da an ce ga abin da Allah ya ce, sai ga wani ce, "A'a, ni ga abin da zaɓi na." Saboda mi? Saboda kyakkyawar aƙida ta musulunci ba ta riga ta ginu ba. Zan buga muna misali. Da mutum zai samu duro na ruwa, sai ya cika shi da ruwa, sai ya ɗauko kyandil ya aza ƙasa. Abin da ya kaso kuma shine kandil ɗin ga ya tafasa ruwan nan da suke cikin drum. Za a samu tafasa waɗannan ruwa? Ba za a samu, saboda kandil guda wanda aka sa ƙarƙashin drum, zafinsa ba zai isa ya tafasa ruwan da suke cikin drum ɗin ba, saboda ya yi ƙasa. Dole ana buƙatar a samu wato gumaguman itace waɗanda za a wato hasa wuta, wanda wutarsu za ta wadata ta tafasa waɗannan ruwan. To haka ne imani ake buƙatar kyakkyawar aƙida, kuma aƙida mai girma wadda za ta ɗauki hukunce-hukunce na shari'a musulunci. Wani misali, idan mutum muna ganin keke tana da kaca, mashin ma yana da kaca. Ta idan muka ɗauko kaca ta mashin muka ce ita ce za ta ja mota, ba injimin mota zai ja ta ba, za mu ga cewa tafiyar ba za ta yi kyau ba, don injimi mota na buƙatar injimi ba kaca ba. Don haka haka abubuwan suke. Shari'o'in musulunci, shari'ar musulunci tana buƙatar kyakkyawar aƙida tabbatacciya wadda ba gudu ba ja da baya. Shi yasa za ku ga manzan Allah ya ɗauki shekaru da ya zauna a Makka, abin da yake ƙoƙari shine sahabbai su samu ingantacciyar aƙida ta musulunci. Kuma wannan shine aikinsa. Dukkan surorin da suka sauka gabanin hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna tsokaci mai yawa dangane da abin da ya shafi aƙida ta musulunci. Ya ku bayin Allah, abu na biyu, menene tasirin imani da Allah a cikin rayuwar musulmi? Na farko kenan. Na'am, akwai abu na biyu, a bayan na biyu, na uku shine a usul, wato turaku waɗanda wannan aƙida ta musulunci ta girku a kai. Na ɗaya, akwai imani da Allah. Na biyu, akwai imani da mala'ikunsa. Na uku, akwai imani da littafansa. Na huɗu, akwai imani da manzanninsa. Na biyar, akwai imani da ranar lahira. Na shida kuma, akwai imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Waɗannan su ne turaku waɗanda aka gina aƙida ta musulunci a kai. Za mu ɗauki na ɗaya, menene tasirin imani da Allah a cikin rayuwar musulmi? Musulmin da imani da Allah shi ne ya halicci wannan duniya. Idan musulmi ya imani da Allah shi halicci dukkan wagga duniya da muke gani, sama da bakwai, sama bakwai ɗin nan da ƙasa bakwai, duk na Allah ne, halittarsa ce. Ya halicci wannan duniya akan tsari kyakkyawa da hikimomi masu yawa, kuma ya hore ma ɗan adam wannan duniya ya yi tafiya akan sarari. Ba ma kamun mu kai ga abubuwan sufuri, ka ɗauki irin ƙawa, mutum kawai yake iya sana'anta ma kansa tufafi ya sa, amma sauran halittu ba su da wannan.
So ɗan adam Allah ya hore masa wannan duniya, sannan ga hanyoyi irin na sufuri, sufuri saman bisa doron ƙasa, ko sufuri na tafiya cikin sararin samaniya, ko kuma sufuri na tafiya cikin ruwa, ko kuma sufuri wato na tafiya ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka Allah yake cewa wasakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minkum. Allah Maɗaukakin sarki ya hore muku abin da yake cikin sama bakwai da ƙasa bakwai, duk don ku aka yi shi. Allah ta'ala ya yi waɗannan dan ɗan adam. Idan ɗan adam ya samu tunani, bawa musulmi ya yi wannan tunanin da irin iska da Allah ta'ala yake bamu. Allah ya hore muna iska, wani lokaci ya buga daga gabas ya yi yamma, wani lokaci daga yamma ya ɗauko ya yi gabas, wani lokaci ya bugo daga kudu ya yi arewa, wani lokaci daga arewa ya yi kudu. Ba mu biyan komi, ba yajin aiki, ko yaushe ga yanayi yana hidima. Kuma duk sadda ya juya, to akwai hikimar da ta sa ya juya. Da ruwan sama da Allah yake sabkarwa, da dabbobi, dabbobi na ni'ima, dabbobin gida waɗanda Allah ya hore muna, wasu mu yanka mu ci, mu mori naman da yake ciki, wasu cikin dabbobin ni'imar ma mu yi amfani da gashinsu da fatunsu domin wasu manufofi na rayuwa. Baya ga haka, Allah Maɗaukakin sarki ya halitta muna nau'i na tsire iri-iri, abinciccuka ga sunan, abinci abinci iri-iri. Wani abincin yana yaɗo saman ƙasa, wani can cikin ƙasa yake yaɗo. Ire-iren wannan duka Allah ta'ala ya ba musu. Idan bawa musulmi ya tsaya ya yi nazari mai faɗi game da wannan, ya dubi irin manya-manyan teku da irin amfaninsu a wajen rayuwar ɗan adam, sannan kuma ya duba ya ga irin mare-mari da rijiyoyi da suke cikin mutane, ana more musu, ana amfani da su, wannan zai sanya shi ya so Allah. Tasirin imani da Allah zai sanya bawa ya so Allah. Shi yasa a bisa ban ƙasa, a duniya gabaki ɗaya, ba a yi wanda ka son Allah ba irin Muhammadu Rasulullah. Don haka kuma shi kuma son Allah yana lazimta ma mutum ya yi mai da'a. Kowa kaka so zai lazimta maka kai mai da'a, za a ƙanƙanta da kai. Shi yasa shi kuma ya yi kowa yi wa Allah da'a, saboda ya fi kowa son Allah, ya fi kowa ƙaunar Allah ta'ala. Don haka shi ma shi yasa ya fi kowa yi wa Allah da'a, ya fi kowa komawa ga Allah. Duk mai son Allah zai gaugawar komawa gare shi, sannan zai kasance mai ƙanƙan da kai ga Allah, zai kasance mai fata ga ayyukan da yake aikatawa na alkhairi, samun tsira daga wuta da samun rabauta da aljanna. Zai kasance mai ƙoshin zuci, mai wadatar zuci. Idan kana son Allah, ka gane Allah ta'ala ya wannan duniya, baka da buƙatar wato ka rataye zuciyarka ga wani mahaluki. Za ka bar zuciyarka ga Allah shi kadai. Saboda haka za ka samu wadatar zuci, za ka samu haƙuri da tabbata wato, sannan kuma zai sanya ka ka kasance mai bin ƙa'idodin Allah ta'ala, dokokin shi a bisa ban ƙasa. Wannan shine tasirin imani da Allah a wajen rayuwar ɗan adam. Da mutum ya haka ya san wannan, to shine tasirin imani da Allah. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka tasirantu da wannan, sai ya zama dukkan waɗanga abubuwan da aka ambata sun sami waɗannan siffofi: sun sami siffar soyayya da Allah, sun samu siffar ƙanƙan da kai, sun samu siffa ta ƙoƙarin aiwatar da ayyuka na alkhairi, sun samu iko ta haƙuri da juriya da tabbatuwa ga wa Allah da'a, da sun samu ƙana'a, wadata.
Sun zamo masu aikata ayyukan alkhairi domin kuɓutar da su, a kuɓutar da su daga azabar Allah, kuma domin su samu rabauta da aljanna. Duk waɗannan sun same su. Sannan kuma sun zama masu bin dokokin Allah, ba su da buƙatar sai an samu law enforcement agencies da za su tura su su sa dole dole sai sun bi. A'a, su suna bin dokokin Allah a bisa ga wato sha'awa, a bisa ga da'a ga Allah suke bin dokokin Allah. Ba wai sun zamo sai an tilasta su, an tankwara su ba suke bin dokokin Allah. To wannan shine tasirin imani da Allah. Gashi mun koro karatu, wannan lokacin ba zai ba mu ba, lura da lokaci. Akwai kusan tasirin imani da mala'iku, akwai abin da yake kawowa su bayan Allah. In Allah ya kai mu wani sati, lalle za mu ci gaba da inda muka ɗora, lura da cewa kowane ɗaya daga cikin turakun nan na imani yana da wani tasiri a wajen rayuwar musulmi. So muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kyautata muna aƙidanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu mutuwa, ya ainihin matar da mu akan aƙida ta musulunci. Allah ya tayar da mu a bisa ga aƙida ta musulunci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta muna zunubanmu, marasa lafiyarmu Allah ya ba su lafiya, wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu, mu kuma Allah ya kyautata ta mu baya ga tasu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Rahmanir Rahim. الحمد لله الذي جعل الإسلام دينا مرضيا عنده ولا يقبل دينا سواه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون سببا لنجاة ملتزمها، تكون سببا لنجاة ملتزمها وخالف هواه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، مربي الأمة الإسلامية إلى ما يحمد عقباه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن والاهم إلى يوم يجزى كلا بما قدماه. وبعد، عباد الله، فإن موضوع خطبتنا اليوم يتحدث عن العقيدة الإسلامية وأصلها في حياة المسلم، وسوف ينتظم حديثنا تحت العناوين التالية: أولا، مفهوم العقيدة الإسلامية. ثانيا، الفرق بين العقيدة الإسلامية والشريعة الإسلامية. ثالثا، الأصول التي تقوم عليها عقيدة الإسلامية الستة. رابعا، أصل الإيمان بالله، أصل الإيمان بالله في حياة المسلم. خامسا، أصل الإيمان بالملائكة في حياة الإنسان. سادسا، أصل الإيمان بالكتب المنزلة في حياة المسلم. سابعا، أصل الإيمان بالرسل عليهم السلام في حياة الإنسان. ثامنا، أصل الإيمان باليوم الآخر في حياة الإنسان. تاسعا، أصل الإيمان بالقضاء والقدر في حياة الإنسان. وأسأل الله العظيم أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أولا، مفهوم العقيدة الإسلامية. العقيدة الإسلامية هي ماذا؟ هي أن يأتي اليقين والتسليم والإيمان الجازم بالله عز وجل وما يجب له من التوحيد والعبادة والطاعة، وتتمثل في أركان الستة، وكل ما ثبت في القرآن الكريم والسنة النبوية الصحيحة. عباد الله، ثانيا، الفرق بين العقيدة الإسلامية والشريعة الإسلامية. عبر القرآن الكريم عن العقيدة بالإيمان وعن الشريعة بالعمل. وقال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ثالثا، أصل الإيمان بالله في حياة المسلم. من آمن أن الله تعالى هو الذي خلق هذا الكون العظيم في نظام وحكمة، وسخر هذا الكون للإنسان بما فيه من السماوات والأرضين ورياح وأمطار وحيوان ونبات وبحار وأنهار وغير ذلك من موجودات هذا الكون. وهذا يستلزم المحبة والتواضع، وكذلك يستلزم العمل الصالح لنجاته وفلاحه، وكذلك القناعة والاستغناء والصبر والثبات، ويجعل الإنسان مقيدا بقانون الله تعالى. أقول ما تسمعون، وبارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني الله وإياكم لما فيهما من الآيات وذكر الحكيم.